Kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shirin 'yan mazan jiya shiri ne da kan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muka yi bibiya kan tarihi kuma mai sharhi, ba don komai ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya. To kamar yadda kun ka sani, muna kan maudu'in tattaunawa akan maudu'in nan tsakanin 'yan Gurmaɗa, 'yan damben Jamus da Gurmaɗa, wane ne ya yi wa Kudawa ɓanna. To yau za mu tsallaka zuwa ga gaba ta gaba. Shin cikin 'yan damben Jamus ko Kudu, wani ɗan dambe ne ya fi wa Gurmaɗa ɓanna? Domin wa wannan a maudu'i adalci, muna tare da Shamsu Yau. Shamsu, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Allah jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Haka zalika, kafin mu fara, muna amfani da wannan dama don mu tunatar da jama'a masu neman memory na tsoffin waƙoƙi. Har yanzu gadan-gadan muna yi ma mutane duk inda kake, kuma mukan yi memory nan ko flash mu tura maka, kasancewa ba mu tura ta WhatsApp. Waƙoƙi tun daga Ɗan Anace har zuwa yau. Kuma insha Allahu kuna samun sabbi da tsahin mawaƙa, su Abamu, su Ɗan Anace, Musan Ɗan Gulbi, Bube na Ɗan Gulbi, Mamman na Birgi, da dai tsahin manya-manyan 'yan dambe da duniya ta mawaƙa da duniya ta sani. Insha Allah za ku samu memory. Shamsu, in an ka ce wani ɗan damben Jamus ya hiwa Gurmaɗa ɓanna, to an ɗauko wata babban magana wadda take buƙatar dogon sharhi da kuma nazari akan ayyukan da kowa ya yi wajen shi wannan Buge-bugen.
Buge-bugen.
Idan na tambaye ka wani ɗan dambe ne na Jamus ya hiwa Gurmaɗa ɓanna, wa za ka ce?
Kayan in je ko ina, zan je da gaskiya da guda biyu.
Biyu gaba ɗaya?
Eh.
Dawa dawa ne?
Zan je da Ɗan Tagaye kuma zan je da Shagon Ɗan Tagaye.
Ta.
Sosai.
Me yasa ka zaɓi Ɗan Tagaye da Shagon Ɗan Tagaye?
A wato laka'ari da cewa akwai wani abu da ke faruwa na dambe. Idan aka ce Gurmaɗa, mafi yawa waɗanda suka yi gaba da Gurmaɗa gaskiya Jamus ne.
Gaskiya ne.
Saboda idan za ka duba a sansanin Gurmaɗa ya kama kamar abin da ya shafi Birnin Kebbi ne mahi yawa da gaskiya nan ɗin. To gaskiya mahi yawan 'yan damben da ke zuwa nan wuraren har su je su daɗe su yi wani abin ƙwarai na ɓanna. Gaskiya ba Kudawa ne ba, 'yan Jamus ne. Saboda ko a nan Sokoto ban mancewa akwai lokaci da ya taɓa bugawa. Idan aka zo dambe, in 'yan Jamus sun hito, Gurmaɗa sun fito. To an yi lokacin da ma mu biyar ne, Hassan Niga, ni, Mai Kifi ya Musa, Isa ya Nauka da sai Isa Shagon Jafaru. Daga baya sai da ta kai kai ma daga ni sai Niga ke tubewa ɓangaren kudu. To amma idan ka je Kano, to nan Kudawa suke ɓanna, sansanin su ne. To kuma idan aka koma wurin Kano da abin da ya shafi Kaduna din, abin da ya sa kuma gabar ta Kudawa da abin nan ba su ta yi da yawa shine saboda me? Saboda can wuraren Kano idan aka koma gabar za ta jaye ne tsakanin Jamus da Gurmaɗa, sai ta koma tsakanin Gurmaɗa da Jamus za su haɗe wuri guda na, sai gabar ta koma da Kudawa.
Wannan gaskiya ne.
Shi ke dalilin da ya sa
Idan ban manta, akwai lokacin da ma supporters ɗin Kudawa da na Jamus nan Sokoto ma haɗe suke. In ma Jamus kudun suka zo sukan haɗe ma da Jamus.
Eh, sosai. Sosai ga ni ga muna sosai.
Ba su dambe da Jamus. Saboda lokacin da Shagon Mada ya taho misali daga baya bayan na har ya zo ya koma bai yi dambe da ɗan Jamus ko guda ba, kuma akwai 'yan damben da suke suna iya bashi dambe.
Sosai, suna da yawa.
To amma kuma duk damben da ya yi da Gurmaɗa ya yi, saboda supporters ɗin na Jamus da Gurmaɗa suke bayani Shamsu cewa supporters ɗin ku suna haɗewa nan Sokoto, shi yasa ma gabar tsakanin Kudawa da abin nan ba za ta yi abin nan ba.
Gurmaɗa Sosai, don na san akwai lokacin da za a kama Shagon Ɗan Tagaya dambe a Autan Sikido ya zo ya tare.
Ya zo ya tare harar da ya buge ɗan kudun Gurmaɗa.
Sosai.
Wannan an yi tabbas. To ba mu labarin wa za a fara da shi, Ɗan Tagayan ko Shagon?
To ni dai na fi son in fara da Shagon gaskiya.
Saboda shi yake ganin ya haɓannar.
Eh, saboda ko bai ya fi saboda wani tarihi da ya aji wanda idan muka zo ƙarshe zan bai bayanin shi ne.
To mu je mu shiga kan Shagon Ɗan Tagaye.
A nan. Na'am, to da farko za mu zo akan ɓangaren waɗanda su Shagon Ɗan Tagaye ya bige.
To.
A farko akwai Balaraben Gurmaɗa.
Akwai Balaraben Gurmaɗa, Bala wanda suka ce ma Bala Yaro ko?
Ɗan dambe Bala Yaro.
Ta.
Sosai.
Eh, a ɗan dambe ne mai haɗari shi, in ka kalle shi za ka rena shi, amma kuma sai ya kunyata ka.
Mai haɗari. Sosai, sannan akwai Husaini mai masaukin baki. Allah ya shi da rahama.
Ga harkar damben Gurmaɗa in aka ce Husaini mai masaukin baki, na tuna a Pepsi shekara ta 2009 yake ce mashagon Ɗan Tagaye nawa na kashi Ɗan Tagaye, kai ba ka san ba, a shi Shagon Ɗan Tagayen ma lokacin ya kasa.
Ya kasai.
To ina cikin NTA ina ƙoƙarin gyara kyamara ta in zo doka, ni ji wani ihu ya tashi, ni ce to.
Ina zuwa bakin gidan dambe aka ce ya kashe mai masaukin baki, nace ɓanna ta auku ban gani ba.
Aka ce ya buge mai masaukin baki.
Eh.
Akwai dan gurin dan kulun gurma.
Akwai dan kulun gurma da wannan shi ma babban dan dambe ne wallahi Gaskiya yana ɗaya daga cikin masu wahal da shagon ɗan tagaye.
Babban ɗan dambe ne wallahi. Wallahi.
Ya taɓa cewa ma duk lokacin da ya dambe da shagon ɗan kulu to da haƙarƙari ne da kai ne duk ranar da sai
Wallahi tallahi. Lalle lalle ni tabbas don an yi ta yi.
Wannan gaskiya ne.
Akwai ɗan ashibin barbare, shagon ɗan tagaye ya buge shi.
A Wannan ya zama hanya gaskiya. Ni ban taɓa ganin kisan da shagon ɗan tagaye mai ma ya tashi da kanshi ba.
Na'am, sosai. To akwai Umaru Takawo.
Akwai Umarin ta kawo, bai ga gida ba, mu je gaba.
Ya faɗi. Akwai Abu Shagon Reza.
To shi ma babba ne cikin matasan gurma da na wannan lokaci gaskiya ne.
Sosai tabbas tabbas insha Allah.
To mu je.
Akwai dan kudu, akwai na Ebiyat.
Eh, akwai Mamman na Ebiyar, to shine ke da wannan yaran yanzu masu dambe.
Dunan Ebiyar dai ga su nan.
Akwai Dunan Ebiyar, akwai autan Ebiyar, akwai bahagon Ebiyar, ga sunan dai duk yaran Ebiyar. To shine mai gidan nasu su autan Ebiyar kuma ya faɗi tabbas.
Sosai. Shagon ɗan tagaye ya bige shi.
Ya faɗi.
Akwai shagon Garba na Musa.
Shagon Garba na Musa ya ce bai sani kaina ba, ya kashe shi kwanan Marika kuma ina ga ya kashe shi Kebbi kisa huɗu ya yi mai.
Awo. Wuraren Insha Allah.
To nan Sokoto kuma sun yi wani dambe sun buga, shagon Garba na Musa ya faɗi.
An zo zagayawa
An je za a zagaya, shagon ɗan tagayi ma sai ya faɗi gaban ɗan moyi.
faɗi a nan wurin. Eh, sosai.
Wannan an yi shi a garin Sokoto.
Da sosai.
To.
Akwai ɗan Ladi na Geza.
Akwai ɗan Ladi na Geza, shi ma babban ɗan dambe ne. Shi su ne asalin gurma da yanka ji Geza.
Ya kai.
Ka taɓa zuwa Geza?
Eh, sosai, A ba taɓa zuwa Geza ba.
To na san Geza Na san.
Iyaka dai. Akwai Alu Faɗa.
To Alu Faɗa tun da Jafaru Kura ya ka tashin hankali.
Sosai.
Kuma ya yi dambe da ɗan tagaye, shi mai gidan shagon ɗan tagaye.
Sosai tabbas tabbas.
To kuma duk wani wanda ake ji da shi tun su Audu ɗan Zuru da sauransu, wannan ya hau zarra ya dambe da su.
Ya yi dambe da su tabbas wallahi.
Ya kashe su Shehu Gwandu da su ga sunan dai manya manyan 'yan damben nan.
Wallahi su sanin gidan ɗan Kande ba. Kai yana wa'anda ya
Kisa biyu yawa sanin gidan ɗan Kande, sanin gidan ɗan Kande. To kaga ba ƙaramin ɗan dambe Kisa huɗu shagon ɗan tagaye mai yana da hotuna biyu zuwa
Ba ƙaramin ɗan dambe ne ba. Sosai sosai. Ni ne ya taɓa bige mai caji nan Sokoto.
Sai da fito tabbas.
Sai da majinar ta zazzalo wallahi sai da aka baka kai shi koma.
Wannan ni ne shaida.
Akwai shagon dan Gero.
To kaga wannan ɗan damben in aka ce Bahagon Dutsen Mari Bobo, wannan shine cikon na uku. Amma abinda mutane wasu basu fahimta ba, ni ga abinda na gani wannan kamar haɗari ne ma ya wuce haɗari haɗari.
Sosai. Sosai tabbas tabbas.
Saboda ɗan dambe ne wanda zai gashi da tsawo, gashi da ƙarhi, kuma shi kama ka shi Ga kari.
Gashi da kari. Wallahi tallahi ga kari.
Kuma duk girman ka duk shaharar ka wannan yaro shi na iya buge ka.
Kuma wallahi ni shi yasa ne wallahi tallahi bala'in da kaje ke ban ko lokacin.
Ni dai babu ruwana can aka ji ga bakin ka babu ruwana.
Wallahi tallahi.
Akwai Sanin Matankari Boka.
Akwai Sanin Matankar Boka.
Eh, yace ya ba hawan kukaye.
Eh, sosai.
Eh, akwai Sani Teacher.
Akwai Sani Teacher.
Wannan gaskiya ne.
Ta akwai Sani dan Gurmada.
To shi kaga Sani dan Gurmaɗa shi dan dambe ne wanda ya aje tarihi ga Jamus nan musamman garin Sokoto cewa duk wani dan Jamus wanda a buge shi dai ya faɗi shi ɗaya ne.
La haula fi sha'atin lahi. In dai har wannan Sosai.
To babu wanda ya taɓa buge shi.
Babu wanda ya buge shi, in dai Sokoto ne.
Duk da Horo sarki ya ce min ya buge shi Sokoto, ne ce to Horo ni a hujja ka dai bai bani hujja.
To Gaskiya babu, babu.
Amma ka san na ce zan koma fa za mu yi tankaɗe da rairaya da Horo, za mu ɗauko ta daga tushe insha Allah har zuwa yanzu.
To. Ba zai masa sarki gaddama ba.
A'a, Sani dan Gurma da shi dai bai taɓa faɗuwa hannun ɗan Jamus ba to lokacin shagon ɗan Tagaye ya kashe shi Argungu.
Sokoto dai gaskiya bai taɓa ba. Tsakani da Allah.
Kuma kisan da ya mai Argungu gaskiya gaban gwamna ɗakin gari, gaban Aleru, gaban mai girma babana.
Argungu ne. Argungu Har da baba ne.
Kuma gaban babana Alu Sanata.
Kuma ga takardawa mako da sarkin musulmi wallahi.
Magatakarda Duk suna nan da Obasanjo shi na nan ko?
Da Goodluck Ebele Jonathan.
Oh, Goodluck ne wannan lokacin.
Da Yar'adua wallahi da suna zaune.
Duk suna nan wurin.
Wallahi da suna zaune.
La ilaha illallah.
Wallahi akwai Shaf Shaf. Mai gaugawa.
Eh, shashaf. Eh, ta duk gaugawa ta shagon nan ta gaya wuce shi.
Eh, sosai. Don ka san yana dambe yana dambe ne Obasanjo ya gani.
Akwai Faruku mai
Sai ya ce, this one na sharp sharp.
Da takawa da bugewa lokaci guda sai ya ce wannan na shaf Eh, to nan sunan shashaf ya saba. Na ya saba asali.
Akwai Farukun mai daji.
Akwai Farukun mai daji, shi ma bai ga gida ba in ji mai waƙa.
Sosai. Akwai Bahagon Shagon ɗan Gero. Allah ya ji kare.
Shi ne Bahago mai matsala wannan damben ni shaida ne don gabana an kai.
Allahu
Shagon ɗan tagaye ya sauka. In na je shagon ɗan tagaye ya ƙi dambe. Sai na ya kafa kyamara ta na kafa na kafa ina ina koyon aiki NTA lokacin. So lokacin da shigowar shagon ɗan tagaye dai babu wanda ya fara kama shi sai Bahagon Shagon ɗan Gero.
Na rantsa da Allah dama akwai shi da yawan dambe wannan ba Allah.
An kai yawa, an kai cika farko ya dan so ya kama shagon ɗan tagaye matsala, sai Jango ya buge gaban shagon ɗan tagaye ya yi mai maganganun da zai yi mai, sai ya ce ma Jango, ya ce wallahi da mun koma yanzu sai na baka shi.
Wallahi sai na baka shi yanzu yanzu.
Ina tabbata maka yadda ka san wanzami yana aska mutum aska haka ya rinka ƙwanƙwasa kan Bahago mai matsala.
Yadda ka san guguwa tana yamma
Wallahi haka ya mai ya faɗi ga wannan, tabbas an yi shi.
Akwai Abu Shagon Bahagon Dutsen Mari wanda shi gabana ne tabbas shi ma.
Abu Shagon Bahagon Dutsen Mari ka san shi yayi ta kama Shagon Ɗan Tagayan Sai da ya je gaya Bahagon Dutsen Mari, to kaga afa Abu shi na kama ni, ba daidai ba ne Abu shi kama ni Tun da yana da abokan dambe ne.
Sosai. Ya kama ni. Sosai.
Ne ce to ka je, yaro ne ya ga ƙarfi.
Ya ga ƙarfi ne ya kawo, kana iyawa.
Sun kawai rubus doka to ya faɗi.
Kana yana tuwa ya magana banza. Ka je ka buge shi, ka ka iya.
Ka buge shi In kana iya saboda shi kaga yadda bai ɗaukar reni ga yaro, shi Bahagon Dutsen Mari.
Haka shi ma yake son yaron shi ya zama.
Yawwa, kuma shi babu ruwa ne, in kana yi da yaro kai, in ba kai babu.
Babu abin da ya damai.
Wannan haka
Ka san an yi damben, an yi damben, sai shi Abu Bahagon Dutsen Mari kaddara ta ɗauke, sai ya ce mu Shagon Ɗan Taga in ka kai ya je can su zo ya zo a yi a taho mu gama. La ilaha illallah.
Suna Hada sai ya samai kai dama kan Shagon Ɗan Tagaya ya ce ne kawai ƙarfi ne Kawai suna yin ribis kamar
Wallahi ka san ƙarfi. Wallahi sai ya haka, wallahi da ya sa hannu da ya ɗauke shi da ya zube. Ka san yadda Hausa ka faɗi kamar na ya kwan. Na rantsa da girman Allah haka nan da gani.
Ya subhanallah.
Akwai Bala Farin Gurma Shagon Ɗan Taga ya buge shi.
Akwai Balahurin Gurma da ya faɗi.
Akwai Audu Bahago.
Shine kanin Sani Dan Gurma.
A yayan Wasu ne ubansu ɗaya.
Yayan Sani Dan Gurma da shi ma ya faɗi.
Eh, akwai Cindon Gurma da.
Ko bayan ya rashin lahiya ya dawo ya kashe Cindo.
Ya kashe Cindon Gurma. Akwai Mai Rama.
Mai Rana dai.
Mai Rana.
Eh.
Yawa.
Mai Rana shike.
Awo.
Eh, ya kashe Mai Rana.
Akwai Dogon Jango.
Ya kashe Dogon Jango.
Duk wanda ke wuraren Kano insha Allah, Kaduna dai wuraren da an san Dogon Jango insha Allah.
Ai ba bataccen dan dambe ba ne ai Dogon Jango shi na nan kuma akwai hirar da zamu kawo muku da shi Dogon Ya kashe Yusha Mai.
Akwai Yusha. Eh, na'am. Akwai Yusha Mai. Na'am. Akwai Washa.
Akwai Washa. Radda Bahagon Musan Kaduna ya zo ai shine a ce shine
Ai da an ce wasa ce Washa, ni abin da kawai nake tunawa da shi kenan.
Gabana an kai damben nan, ka san Bahagon Musa lokacin ya taho dan tashe ne.
Wai iyazu billahi. Ah, ya yi dambe da Bahagon Dutsen Mari amma babu kisa.
Sun yi dambe da Bahagon Dutsen Mari. Abinda mutane suke ta tambaya, shin wai akwai kisa tsakanin su?
Babu.
Ni ina shan tambaya cewa akwai kisa ko babu, to babu kisa tsakanin Shagon Ɗan Tagaya da Bahagon Dutsen Mari. An yi, amma an yi faɗin babu Kalhu ya ce agwala biyu sun kai.
An agwala biyu sun kai ba a ƙara ba.
Eh, an yi yau an kai gobe. Lokacin ne za ka ga Bahagon Dutsen Mari kamar koro da ke cewa Bahagon Dutsen Mari maye.
Maye ne sosai, ni da wannan na gani.
To zan ƙara maka wani abu, Bahagon Dutsen Mari ni na ga yana tsargi da wani abu kamar darma.
Tsargi na wani dahi. Kamar dahi.
Yana watsa mashagon Ɗan Tagaya ga jiki sai ya tuma ya sama.
Wallahi a guje Eh, sai ya karɓa abu ya goge yana haɗin wani bala'i ne, zafi ne yake ji da balbalin bala'i ne.
Kuma ni dai gaskiya tun da na kallon Bahago Shagon Ɗan Tagaya dai na gaya haka nan.
Wallahi. To kayan mu je ko ina sai mu zo a kan a gurguje akan wayanda su shi sun kashe shi.
To.
To nan ne nake son in yi bayanin da nake ma ɗazu.
To, madalla.
Wanda ya sa na fara ɗauka ta.
To.
A tarihin dambe Shagon Ɗan Tagaye ya aji tarihi wanda tabbas tabbas ya kai a janjina mai.
To menene tarihin da ya
Saboda tarihi dambe in dai kisa na wanda karɓa sunan shi kisa. In dai ɗan Gurmaɗa ne. Sani ɗan Gurmaɗa.
Sai Audu Bahago.
Audu Bahago. Saboda shi Audu Bahago bisa ga gaskiya bayan ya yi rashin lahiya gani.
Sai bayan ma ya rashin lahiya ya dawo ne.
Ya dawo, amma mutane sukan so a yi adalcin cewa tun da har dambe an ka shigo an kai.
Tunda shi ma biya ka sai bai da lahiya.
A je kan kisa. Eh, tunda shi ma Shagon Ɗan Tagaya ɗin ya buge shi da bai da lahiya.
Lokacin da kuma ya kashe Cindo na Gurma da shi ma bai da lahiya.
Yawa. To su wayannan wa da ƙani ɗin uwa su ɗaya uban su ɗaya, Sani ɗan Gurma da Audu Bahago.
Su ɗaya ne Allah ya ba ya ba nasara kan Shagon Ɗan Tagaya sun ka kashe shi.
Tarihin Gurma da babu wanda ya taɓa buge Shagon Ɗan Tagaya bayan su. To shi yasa tun kayan aje ko ina ka ji na ce na fara ɗaukar shi kenan.
To abinda nake so in magana kan Kwangiri Karfen jirgi kuma wani tarihi da ya aje a duk wannan shekara hudun nan da ya yi bai faɗi ba, kusan su ya yi su ne a birnin Kebbi, Sokoto da Argungu.
Sosai cikin 'yan Gurma da ɗin.
Da sauran wasu yankuna na Neja. Abinda nake so mutane su gane cewa a wannan lokaci dambe yana da wuya.
Sosai tabbas.
Har kai shekara 4 baka faɗi cikin waɗanga mazaje.
Baka faɗi ba. Mazaje tsaranka masu jini a jika.
Masu jini a jika. To saboda haka a lokacin da ya ce ya gargado ɗayan Gurmaɗa, ba a samu Shagon Ɗan Tagaye ya kwanta ba sai da an ka je kamun kihi na Argungu an ka dawo Isuhu Ɗan Shandam ya kashe shi na Sokoto.
Ya bige shi. Shi ya buɗe ƙofa.
Ya buɗe ƙofa.
Ba zai yi wani bayani ba kuma shi ma makircin damben Sokoto ne.
Eh.
Amma dai babu wani bayani da zan yi, ya dai fada kawai za
Shi kuma mai caji shi ma ya lallabo Ya sake buge Shagon Ɗan Tagaye.
ya bige shi. Yawa, to sai nan ne Sani ɗan Gurma da shi kuma ya samu hanya shi ma.
Sannan Sani ɗan Gurmaɗa waya aka kira shi an ka ce mai ƙofa ta buɗe shi sauri shi dawo.
Ya yi sauri ya zo, wallahi ka dama kisan abin da an kai ma.
Ya zo ya To lokacin ne marigayi Allah ya ji kan Garban Ɗan Kincimi ya kira shi Shagon Ɗan Tagaye yake gaya mishi to ka yi sauri ka tattara naka Saboda Sokoto idan suna son mutum suna so ne.
Wallahi ka ba Sokoto. Wallahi. In ba su To.
ba su so ne. To sannan abu guda da nake so in ƙara ma.
Shagon Jiji da ya buge Bahagon Dutsen Mari ai cewa ya wallahi ba Bahago ya buge ba, Mariki ne ya buge shi.
Maraki ne buge shi. Mu koma kan mu dai magana Shagon Ɗan Tagaye kafin ka shiga Don ina ga saboda lokaci ba za mu ma shiga magana ɗan Tagayen ba sai gobe.
Eh, gara Mai wani dogon bayani game da shi.
Shagon ɗan Tagaye ya shiga birnin Kebbi, nan ne tushiyan Nan ya shekara da shekaru duk damben shi bai faɗi ba.
Gurmaɗa. Bai faɗi ba.
Ina ganin bai tashi faɗuwar ba ma, ina ga sai da Audu Babu ya buge shi daga bayan nan bai da lafiya.
Sosai.
Shi kaɗai ne faɗuwar da ya yi guda.
In dai can ɓangaren ne lalle. Sosai.
So idan aka yi comparing da irin record ɗin da Sani ɗan Gurma da ya kashi ya aji nan, to shi fa Sanin wasiƙa daga lahira ya kashe shi, su a Bahagon Autan Sikido, su ga mai sunan wannan mai caji garkuwa.
Ba mai caji kisan da ya mai ai abin babu kyau.
Eh to.
Har shagon alƙali
So ga masu kwatanta irin martabar da Shagon ɗan Tagaye ya samu ta tsayi da Sani ɗan Gurma da ba kala guda bace shi.
Sosai.
Dan Jamus ne kawai abe. Sannan bancin ukun nan, Shagon ɗan Tagaye fa babu wanda ya sa ya kashe shi.
Babu, babu, babu.
Babu.
Babu hayyau.
Yawa, Argungu bai faɗi ba.
Bai faɗi ba.
Yawuri bai faɗi ba.
Bai faɗi ba.
Birnin Kebbi bai faɗi ba.
Bai faɗi ba.
Lokacin da shina Shagon ɗan Tagayen bai ma taɓa faɗuwa yankin Gurmaɗa ba.
Sosai. Bai taɓa ma faɗuwa yankin Gurmaɗa ba.
Shi wanda ƙara ma ya faɗi yankin Jamusawa.
Eh sosai, shi sa shi
So a jama'a dai kusan in ce saboda ƙurewar lokaci duka Duka nan mun ka zo ƙarshen shi wannan shiri namu na 'yan mazan jiya na wannan lokaci.
Yanayin lokaci.
Kada dai ku manta, mutanen da suke buƙatar memory ko flash ko CD, to insha Allahu muna nan kan wannan ayyuka. In kana buƙata, duk ƙasar da hake, duk jihar da hake, kuma za mu ɗauki wannan mu tura ma union ɗin wannan su je Su isa zuwa wurinka.
Insha Allah, ya isau zuwa wurinka.
Insha Allah za ku samu ko waɗanne irin waƙoƙi kuke so. Amma da waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Buhari Shehu Kajiji da kuma Shamsu na Niga, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a.